A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, Ɗan Bari Bari TV naku ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A iyayena da kuma yayyina da abokanaina a cikin wannan gida mai albarka, ina muku fata alkhairi insha Allah. Tun da dai na jima a cikin wannan group amma ban taɓa yin magana ba, amma kuma an zo gabar da zan yi magana akan maganar da Dr. Aminu ya yi. Ina da wasu tambihi kaɗan insha Allah. Da farko dai suna na Ɗan Bari Bari TV. Dr. Aminu ya yi tambaya, to yana da kyau mu ma kuma muna da tambaya, zan mu ba shi amsar tambayarsa kuma, amma yana da kyau shi ma ya samu lokaci ya zo ya ba mu amsar tambayar. Zan ba da amsa akan da ya ce a 'yan Nijar suna ɗaukan maganganu wanda ba su da tabbaci a kai suna yaɗawa. To dalilin da yasa suke wannan dalilin ya taso daga ainihin ma'aikatan ambassade. Me ma'aikatan ambassade? Musa duk lokacin da irin wannan abin ya taso, yana da kyau ambassade, ma'aikata wanda aka saka a ƙarƙashin abin da ya shafi kame-kame da kuma hudda-huddan mutane, yana da kyau su zo su yi bayani. Yanzu kamar yadda kace an kama mutum 100 kaza a wuri kaza, an yi kaza da an yi kaza, ka gani? To idan da a ce da farkon irin wannan abu in ya faru, inda suna zawa su yi magana akan irin wannan abin, mutum me zai faɗa bayan wannan? Sai dai fatan alkhairi, ce eh, an kama mutanen mu kaza, muna sa ran insha Allah za a hudda su da sauransu. To amma sai suka yi shiru da bakin su, suka yi gum. To tunda sun yi gum, mutane wani an kama dan uwan shi, wani an kama baban shi, wani an kama kanan shi, yana kamar zuciyar shi a tashi, dole ne zai faɗi abin da ya ga dama. Amma a ce da kun kawo tsari farko, kun ba da bayanai kaza da kaza da kaza da kaza, mutum me zai ɗora a kai? Ribar me zai samu in ya ɗora a kai? To rashin bayanai shi ke sawa mutane suna zawa suna faɗin albarkacin bakin su. Sannan kuma tambaya ta da nace zan yi shine, Dr. Aminu, kai likita ne, ba mutum ba ne wanda yake shiga harkar huddo mutane da kuma mutum na aka kama. Wannan da kai hakan mun gode, amma wannan ba huruminka ba ne. Allah ya saka da alkhairi, amma ba huruminka ba ne wannan maganar. Kuma da muna so a ce mun ji daga bakin mutum uku. Su waye mutum uku? Ko in ce mutum huɗu. Abin da ya kama daga consul, commissaire, sai kuma Mati, sai kuma Alhaji Muktar. Su ne wanda dai aka wakilta, wanda za a ce su ne suke zuwa su je gidan kaso su ga mutum nawa aka kama, mutum nawa kaza. Wannan aikin su ne. Yana da kyau mu ji wannan magana daga bakin su. Wannan shine zai ba mu tabbacin eh, wannan magana an yi shi ne daga ambassade. To amma yanzu magana ka babu mamaki kai ka san da ko mutanen mutum nawa ne, amma kai ka je ba su suka je ba. Sannan kuma kai ba ka da wakilci, ko kuma in ce ba ka da wata takarda wanda za a ce zai ba da shaida eh, kai mai kula da ɓangaren wanda aka kama ne. Kaga kenan kai ko da ka je, zuwanka ba zai yi kamar amfanin da zuwansu zai yi ba. Ka gani? To wannan yauni ne wanda ya rataya akan su wayannan wanda na zana. To amma kuma sai suka yi shiru, suka yi gum da bakin su. Musamman ma idan mu mutane suna kiran mu daga gidan kaso, daga ranar Juma'a zuwa Litinin ana ba su wayoyi, suna kiran mu, suna gaya mana halin da suke ciki, har akwai masu shekara 4. To amma meye babban matsalar abin? Matsalar abin shine idan mu muka kira su, su wayannan din, su Alhaji Muktar kin da su Grand Commissaire kin da kuma su Mati din, a cikinsu akwai wanda idan muka kira ba sa ɗauka. Idan muka musu vocal, idan suka saurara, abin da muka tambaya ba shi ba ne za su ba mu amsa. Kaga wannan yana ba da ƙofar mutum ya je ya karya ko kuma ya je ya faɗo abin da ya ga dama. Ka gani? Kenan yana da kyau idan muka kira su, ya ake ciki? Eh, gaskiya abu kaza ban mu da labari, ko kuma abu kaza ga halin da ake ciki. Idan mutum ya ce, wani lokaci su ce mana su aikin da suke yi tsakani da Allah suke yi, ba su damu ba wani ya yaba ko kal ya yaba. Inda wannan sallar ku da azumin ku da sauransu, wannan shine kuke yi maganan ku na tsakaninku da Ubangijinku. Yana da kyau su sani wannan zaman da kuke cikin ƙasar nan kuna zaune ne saboda al'umma. To yana da kyau duk aikin da kuka yi ku nuna ma al'umma, da inda kuma kuka gaza Ku nuna ma al'umma da inda kuka gama, misali aiki cikin 10, mun gama da biyar saura biyar, ko mun gama da bakwai saura kaza, yana da kyau ku sanar ma al'umma. Wai ba ca za ku yi ba ku kuna aiki tsakaninku da Allah, Allah ya sani, Allah ya sani mana, Allah ya sani. Mutane da kuke ma aiki ba Allah kuke ma aiki ba, mutane kuke ma aiki. Yawa, mutane kuke ma aiki, alkawali kuka ɗauka akan za ku kula da matsalolinsu. Yawa, kenan wannan ba magana ba ne tsakaninku da Allah, tsakaninku da wa'anda kuka musu, wanda kuka ɗauki alkawali zuwa gare su. Tsakaninku da Allah ku wannan ibada kuce can. Shi kuma wannan aiki ne wanda gwamnati take biyan ku akan kuna kula da ainihin wa'anda suke zaune a nan, saboda shi ne aka kawo ku. Yana da kyau ku nuna musu ayyukan da kuka yi da kuma inda kuka gaza da kuma inda kuka sa a gaba da inda ma kuke so ku sa a gaba, kuma inda ma abin da ya shafa haka. Amma idan muka tabe ku sai ku ce a mu ban mu so mutum ya yaba mu, mu muna yi ne tsakaninmu da Allah, Allah muke so ya sani. Wannan ibada kuke can, wannan shine Allah ya kuke so ya sani. Amma duk abin da ya zamo mutane kuke ma aiki, ku duba albashin da ake biyan ku, saboda wayannan mutanen ne ake biyan ku wannan albashin. To yana da kyau ku nuna musu aikin da kuke yi, yana da kyau ku nuna musu akan albashin da ake biyan ku ga aikin da kuke. Yana da kyau mutane su gani a ƙasa. Yawa.
Oui, allo, salamu alaikum, La Voix du Peuple, barkamu, muna lahiya. Ɗazu nan na fara message kuma sai wani makalamat ya zo mun na abin nan. Ɗazu na ce muku a lokacin da nake magana na da gidan kason kenan. Na da gidan kason kuma mun gamu da mudir ɗin idarar gidan kason gabaki ɗaya a yau, mun yi minti 30 ko kuma awa guda ba minti 15 haka, minti 45 muna tantamna da shi akan matsalolin da ya sa ake haka, kuma da matsalolin mu mutanenmu da suke kame a gidan kaso na hijira. Muna da mutum 400 da wani abu wanda suke kame, mutum 400 da wani abu wanda suke kame a gidan kaso, a cikin gidajen kaso arba'amiya wa shawayya hijira. Akwai gidan kaso na Ruwemi da Jadeda, su ma tab'an me ake ce musu, hijira gairi shar'iyya ne. Sadir department ne a cikin gidajen kaso, su ma tab'an hijira gairi shar'iyya ne. Sun kare kasan su a hawala su hijira gairi shar'iyya. Su ma muna da wajen cikin gidan kasan guda biyu mutum 150 wanda adda kwai, banda wannan sabon kame da aka yi wanda babu adadin su tukwana hal yanzu. Ya ba mu misali da yawa na inda ake rahale mutane, mu ma kuma mun ba shi ra'ayinmu. Amma mutane abin da ake so da Allah dan Annabi, a iya haƙuri, a iya haƙuri, a iya haƙuri. An Allah ya yarda, kamar yadda muka gaya muku kwanakin baya, haske na nan na zawa insha Allah. Mutane sun gaji wallahi, da kanshi yake ce mana haram alaikum, mutum an kama shi hijira wata 3, mafrud a ka'idar dokar duniya gabaki ɗaya, ɗan hijira bai kamata bai wuce wata 3 duk duniya gabaki ɗaya. An ka kama mutum akan bai da inci ya zama a cikin ƙasar ka, bai kamata ba ka wuce da shi wata 3 a cikin gidan kaso. Hadi kanun alam kulla na duk duniya gabaki ɗaya. Kamar yanzu ne ka kama mutum a markas gardavi da ake cewa 24 heures, wasu 72 heures, wasu ana prolonganta, ana ƙara har kwana 3, ça dépend da dokar ƙasa. Mai ta wannan duk duniya suka haɗu suka yi tafaka a kanta. An ka kama mutum a cikin gidan kaso na hijira akan bai da takardun zaman ƙasa, duk duniya bai kamata bai ce ya wuce wata 3. Yau muna da mutane masu shekara 2 da wani abu a cikin gidajen kaso. Shi ne ke ce mana haram alaina, kuma yana da gaskiya, saboda dalilai da yawa duka bai sa ba aka safare su ba. Amma an Allah an ɗauko hanya ta ƙwarai. Mutane abin da nake so da ku, dan Allah da Annabi, mu dinga ma juna mu kyakkyawan zato, mu dinga ma kanmu addu'a ta ƙwarai. Kada mu huto kawai mu dinga ganin abin da muka ga dama bisa kan abubuwa da yawa da bamu sani ba. Bai da daɗi haka nan. Magabatan mu da suke nan gurin, wallahi suna iyakar ƙoƙarin su, na rantse da Allah, na su kyautata ma 'yan Nijar da aka kama na a hudda sa cikin ƙangin da suke. Ba mu iya hana su su kama, amma duka wanda aka kama, bi iznillah, bi iznillah, bi iznillah, ana iyakar ƙoƙarin da za a yi a sauƙaƙa mishi, ana yi, sai dai abin da Allah ya yi. Amma mu dai kai daga ɓangaren mu, ni da nake aiki ƙarƙashin ofishin jakadancin mu, da kuma Allah ya bani hal mas'uliyar zuwa gidan kaso, muna magana da waɗannan mutanen, na san da shugabanninmu wallahi, wallahi suna ƙoƙari. Akwai inda aka kasa, amma an ciwo kan abin, alhamdulillah. Kenan Mu ta ma junan mu addu'a, mu ta ma junan mu fatan alheri. Ba na son mutane mu hoto kawai kowa ya ga abin da ba shi ba, abin da baka da labari a saman shi, kawai ka hoto ka ɗauki waya kai ta gai ka ɗauka alhaki. Fuske ɗauka alhaki ne wa, wallahi ɗauka alhaki ne, wallahi ɗauka alhaki ne. 'Yan Nijar mazamna Libya, mu ƙara haƙuri insha Allah, mu ƙara. Mu a Libya nan ko da tame za a sa a tankaɗe a rairaye mu, wallahi sai sun bar mu. Wallahi kai ɗazun nan a yanda yake gama sai 'yan Nijar an kama su, an hale su, su je su dawo ma an suna so, ce ba mu iya rabuwa da su, mu akwai aikin da ba mu iya yi. Wannan kalamin da ke gama ne yanzu nan bai wuce awa ɗaya ba. Su je a hale su, je su dawo. Mai abin da ba su so a ajiye mutane suna zamna a gidan kaso, uwaye ta hankalinsu a tashe, su 'yan kaso a matse, shi ne ba a so. To kuma wannan an ɗauko turba ta kirki yadda za a ciwo kan wannan abin an Allah ya yarda. Mutane mai haƙuri, mai ta'adda, Ubangiji Allah rufa mana, Allah rufa mana asiri, Allah taimaki shugabanninmu da suke nan gurin, kuma Allah ya ba su kuzarin da suke yi su ƙara yi.
A kallon da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun ɗauka kun san kama mana shi a wajen subscribing, kanan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode, ku tura zuwa gaba, hakan yana sa mu nishaɗi. Mun gode da kulawa, ɗan Bari Bari TV naku ne.